Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a ‘yan uwa masu sauraron mu, da fatan kuna lafiya. A duba da yanayin yadda kuka ji mu shiru a kwana 2 zuwa 3 da suka gabata, a hakan ya faru ne a bisa wani iftila'i ko in ce wani tsautsayi da ya afka mana. Aka hauro gidanmu, gidana, wato aka sace mana kayan aikinmu gaba ɗaya da wayoyinmu da nawa da kuma na ita Maman Al'amin ɗin baki ɗaya. To wannan kuma shine dalilin da ya sa kuka ji tsaikon rashin sauraron labaru da muke kawo muku a tashoshinmu kamar haka na Dausayi TV Channel, Kundin Hausa Novels da kuma Maman Al'amin TV da Abnus a TV. So wannan shine dalili, da fatan za ku taya mu addu'o'i kan Ubangiji Allah ya kare mu da kariyarsa, ya tsare mu da tsarewarsa, ya kuma wato ainihin a tona asirin waɗannan mutane. Shi yasa aka samu tsaiko, amma a halin yanzu na samu na je na yi welcome back a kamfani na layuka na layin mu, na kuma sai wasu abubuwan da za mu ci gaba da kawo muku cikin yardar Allah gobe da yardar Allah. Muna godiya da fatan addu'o'inku muna buƙatar su, da fatan za ku samu a cikin addu'o'i kan Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya. Da idan masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, idan kuma ba za su shiryu ba Allah shi ya san yadda zai da su. Mu kuma muna neman kariya daga gare shi akan dukkan wani mugu. Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya tsare mu da tsarewarsa. A naku Abban Dausayi, mun gode, Allah ya bar zumunci.